Da saduwa a daidai wannan lokaci da ake tunatar da 'yan uwa abin da ya shafi addini, wanda muna a mako da ya wuce mun yi karatu a cikin wannan littafi na Fatawar Sala na Bin Baz. Mun tsaya akan abin da ya shafi barin yin sallah, wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar a kai kuma ya faɗakar a kai, ya nuna hatsarin barin yin sallah. A yau ma za mu tashi daga inda malam yake cewa ya ta'arrad ba'dun min jarra'il hawadis sayyara wa nahwiha li irtijaj fil mukh li muddati ayyam aw li ighma'in, fa hal yajibu ala ha'ula'i qada'u as-salati idza afaqu? Malam ya ce ya ta'arrad al-ba'd, wa'insu suna samu wajen hatsari, su yi hatsari na mota ko na wani abu na hawadisi sayyarat wa nahwiha, hatsari na mota ko wani abu makamancinsa, li irtijajin fil mukh, wani ya samu bugun ƙwaƙwalwa, limuddati ayyamin, na wa'insu kwanaki. Zai zauna wani kwanaki bai san inda yake ba, zai na cikin gaibuba, bai san inda yake ba. Shin a wannan lokacin me zai yi? Awil ighma, ko dai zai samu suma, zai suma bai san inda yake ba. Fa hal yajibu ala haula'i qada'u sala? Shin akan wa'innan akwai biyan sallah idza afaqu, yayin da suka taso daga wannan gaibuban da suka shiga, daga rashin sanin inda suke, idan sun hankalinsu ya dawo sun tabbatar ga inda suke, ko dai suma da suke ciki, idan suka suma suka dawo cikin hankalinsu, fa hal alaihim qada idza afaqu? Shin akwai biyan sallah a kansu yayin da suka farka suka dawo cikin hayyacinsu? Malam ya ce in kanatil muddati qalila, idan ya kasance kwanakin kaɗan ne, mislu salasati ayyam, misalin qal ko dai ƙasa da kwanaki 3, wajaba alqada, ya wajaba akan su surama sallan. Li'anna al-ighma fil muddati al-mazkura, ya ce domin idan mutum ya rasa hankalinsa ko suma a cikin irin wannan kwanakin, yushbihu an-nawm, yana kwatankwaci da bacci. Falam yamna alqada, ba zai hana me ya biya sallan da yake kansa ba. Wa qad ruya an jama'atin min as-sahaba, malam ya ce an samu wani hadisi daga jama'a daga cikin sahabbai radiyallahu an, Allah ya kara musu yarda, annahum usibu bi ba'd al-ighma limuddatin aqallu min salasati ayyamin faqadaw. Lalle haka ya samu sahabbai sun suma, amma mudda lokacin da suka ɗauka aƙalla bai kai mai kwana 3 ba, daga kwana 3 zuwa ƙasa, yayin da suka taso suka dawo cikin hankalinsu kuma sun biya sallan da yake kansu. Malam ya ce amma in kanatil mudda aksar min zalika, idan kuma kwanakin ya fi fiye da 3, fala qada'a, babu biya a kansu, liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, rufi alqalamu an thalathatin, an ɗage alƙalami akan mutane 3, anin na'im hatta yastayqis, akan mai bacci har sai ya farka, wasaghir, da kuma yaro ƙarami, hatta ya buluga, har sai ya kai balaga, wal majnun hatta yafiq, da mahaukaci har sai ya dawo cikin hankalinsa. Wa'innan mutane 3 an ɗage mai hukunci a kansu sai lokacin da suka samu suka dawo cikin hankalinsu. Ma'ana anna'im hatta yastayqis, mai bacci sai ya farka, ma'ana duk abin da zai yi cikin bacci babu hukunci a kansa. Wasaghir, da kuma yaro ƙarami, hatta ya buluga, sai ya mai balaga, tukun za a mai alƙalami zai hau kansa ya fara rubutu a kan shi. Amma kafin haka rufi alƙalam alaihi. Wal majnuni hatta yafiq, da kuma abunan mahaukaci har sai ya dawo cikin hankalinsa. Malam ya ce wal mughma alaihi, wanda kuma ya suma ako aka sumar da shi, fil muddatil mazkura, a cikin wannan kwanaki da aka irga, yushbihul junun, yushbihul majnun, yana kwatankwacin me? Yana kwatankwacin mahaukaci, bi jami'i zawalil aqli, ta yanda me hankalinsa ya gushe gaba ɗaya. Matukar idan ya wuce kwana 3, to lalle idan ya taso zai me ba, idan ya taso ba zai rama ba, amma aqallu min salasati ayyam zai rama. Malam ya ce kasirun min al-marda Yatahawanuna bis salati wa yaqulu idza shafitu qadaytu as-salah, wa ba'duhum yaqul kayfa usalli wa ana la astati'u at-tahara wala tanazzuh min an-najasa, fabima tuwajjihuna ha'ula'i. Malam ya ce kasirun min al-marda, da yawa daga cikin marasa lafiya, yatahawanuna bis sala, suna walakanta sallah, wa yaqul, mutum sai ya dinga cewa idza shufitu qadaitu, idan na samu lafiya zan biya sallan da yake kaina. Yayin da yake cikin rashin lafiya ba zai biya ba, zai yi sallah ba. Idza shufitu qadaitu, idan na samu lafiya zan biya sallan da yake kaina. Shi kuma bai san cewa ba zai tashi ko ba zai tashi ba. Wa ba'dhum yaqul, wani ma zai ce kaifa usalli wa ana la astati'u at-tahara, ta ya zan yi sallah bana iya tsarki? Mai yiwa rashin lafiyansa ko fitsari yana zubo mushi, ko wani najasa tana fito masa kai tsaye da makamancinsa, ko dai yana cikin jini, zai ce ta ya zan yi sallah yayin da nake cikin jini? Wala tanazzuh, bana iya yin tsarki in tsarkaku minan najasa, daga cikin najasa. Fa bima tuwajjihuna haula? Aka tambaye malam, to wani irin taujihi zaka ma irin wa'innan mutanen yayin da suka samu kansu cikin rashin lafiya, ko jini yana jikinsu, ko jini yana fito musu, ko dai fitsari ko wani najasa yana fitowa kai tsaye ba tare da sun sani ba? Wani zai ce sai ya samu lafiya zai biya sallan da yake kan shi. Wani zai ce kuma taya kuma ina cikin najasa zan yi sallah? Wa'innan irin mutane taya za a yi taujihinsu? Malam ya ce almardu la yamna'u min ada'i sala, shi rashin lafiya baya hana me yin sallah yin sallah. Malam ya ce almardu la yamna'u min ada'i salati bi hujjati al-ajz, lalle rashin lafiya baya hana yin sallan wajibi da hujjan cewa mutum ba zai iya ba, ba zai iya yin tahara ba. Ma dama al-aqlu mawjudan, matuƙar mutum yana cikin hankali to sallah bata sauka akan shi ba, sai dai in hankalinsa ya gushe to yanzu sallan ta sauka akan shi. Bal yajibu alal marid, malam ya ce ya wajaba akan marar lafiya an yusalli hasba taqatihi, yayi sallah gwargwadon iyawansa, gwargwadon iyakan. Ma'ana kenan mutum duk yanda yake ciki, duk wayan da rashin lafiya ta kai masa, idan dai yana cikin hankalinsa to sallah bata sauka akan shi ba. Wa an yatatahhara bil ma'i, yayi tsarki da ruwa idza qadara ala zalika, idan ya samu ikon yin haka. Fa in lam yastati isti'malul ma, idan ba zai iya yin amfani da ruwa ba, tayammama, sai yayi taimama. Wa salla wa alaihi an yaghsila an-najasata min batnihi, sai yayi sallah ya wanke najasan da take jikinsa, wa thiyabihi, da kuma wanda yake jikin kayan shi, waqta sala, a lokacin da lokacin sallah ta zo. Aw yubaddila thiyaban najasati bi thiyabin tahira, ko dai ya canza kayan da yake mai tsarki, mai najasa ne, da kaya mai kyau wanda babu najasa daga jikinsa, waqta sala. Fa in ajaza an ghaslin najasa, idan ya kasa daga wanke wannan najasan, wa an ibzali thiyab, da kuma canza kayan, ibdali thiyabin najasa bi thiyabin tahira, saqata anhu zalika. Idan ya kasa canza kaya wanda yake mai najasa ne da kaya wanda bashi da najasa, bai samu ikon haka ba, to hakan ma ya sauka akan shi. Wa salla hasba halihi, zai yi mai sallah gwargwadon halin da yake ciki. Liqaulihi azza wa jalla, lalle faɗin Allah maɗaukaki mabuwayi, wattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai yanda za ku iya. Ma'ana iya yanda za ka iya, ka nemi kayan, ka nema, ka nema, baka samu ba, kayan yanda za ka gusar da najasan baka iya ba, to sai ka yi sallah a cikin halin da kake ciki, kamar yanda Allah yake faɗa, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai yanda za ku iya. Ma'ana iya yanda za ka iya, kayi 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 shine iya ƙarfinka, sai ka tsaya a inda iya ƙarfinka ya tsaya. Wa qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da yake cewa idza amartukum bi amrin, idan na yi muku umarni da wani al'amari, fa'atu minhu, ku aikata wannan abin, mastata'tum, daidai gwargwado, ma'ana iyayen da za ku iya. Wannan hadisi muttafaqun ala sihhatihi. Wa qawlihi sallallahu alaihi wa sallam li Imran bin Hussein, haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gaya masa sahabi Imran bin Hussein radiyallahu anhu, radiyallahu anhuma, lamma shaka ilaihi al-marad, Yayin da wannan sahabin ya kai ma manzon Allah kukan rashin lafiya. Qala salli qa'ima, manzon Allah ya ce mishi kai sallah a tsaye. Fa in lam tastati, idan ba za ka iya yin sallah a tsayen ba, to fa qa'idan, kai sallah a zaune. Fa in lam tastati, idan ba za ka iya yin a zaune ba, fa ala jambin, ko ta gefenka, kana kwance a rigingine ka yi. Ma'ana wannan gwargwadon yadda mutum zai yi sallah. Idan ba za ka iya yin sallah a tsaye ba, ka zauna. Idan ba za ka iya yi a zaune ba, ka kwanta. A kwancen ma ba za ka iya ba, ko sai ka kalli sama, sai ka yi ko ta gefe ko ta ina. Idan za ka iya yi, ka yi sallah mastata'tum, daidai yadda ka samu iko. Ma'ana idan mutum yana cikin mai halin cikin hankalinsa, duk yanda rauni ta kai masa ko duk yanda rashin lafiya ya kai masa, sallah bata sauka a kan shi ba, zai yi sallah matuƙar akwai hankali. Wannan a bisa wannan nusus da suka tabbata. Sannan malam ya ce, hal yaqdi sala man tarakaha amdan? Shin wanda ya bar sallah da gangan, shin zai rama sallan? Hal yaqdi salata man tarakaha amdan? Shin wanda ya bar sallah da gangan zai rama ta? Idza waffaqahu Allahu littauba, idan Allah ya datar da shi ya tuba. Mutum ne zai ga ana yin sallan azahar ko la'asar ko juma'a, ya zauna ya ƙi yin sallan da gangan, ba abin da ya same shi, ba uzuri, ba komai. Idza waffaqahu Allahu littauba, shin idan Allah ya datar da shi da yin tuba, shin zai rama sallan? Sawa'un kana ma tarakahu waqtan wahidan aw aksar, shin wannan barin da yi na sallan ya bari ne lokaci daban-daban ko lokaci ɗaya? Saboda barin yin sallah lokaci ɗaya ma ita ma babban laifi ne, da bari kuma da yawa shine ma yafi hatsari sosai. Malam ya ce la yalzumuhu alqada'u idza tarakaha amdan. Wanda ya bar sallah da gangan ba tare da wani uzuri ba, ba a lazamta mishi cewa ya biya wannan sallan ba, fi asahhi qaulil ulama, cikin maganan da yafi rinjaye wajen malamai. Ma'ana mas'ala ce akwai khilaf, akwai wasu malamai da suka tafi ba hakan ba, amma malam abin da yake magana a nan cewa fi asahhi qaulil ulama, cikin mafi maganan da yafi girma, malamai sun fi cewa lalle la yalzumuhu qada, ma'ana rama sallan bai lazimce shi ba. Me lazimce shi? Malam ya ce li'annaha ko li'anna tarkuha amdan yukhrijuhu min da'iratil islam, domin barin yin sallah da gangan ba don komai ba zai fitar mutum daga musulunci, ka ƙi yin sallah haka kawai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.